حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 4 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 29 ga watan 6, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 90 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin khususiyat ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za mu tashi yau a kitabun nikah, khususiyatun nabi sallallahu alaihi wasallama fin nikah. Malam ya ce, wa fihi ammatu ahkami takhsisatin nabawiyya. Wa fihi, a cikinsa shi kitabun nikah, khususiyat na manzon Allah a cikin aure, a cikin wannan babi akwai ammatu ahkami takhsisati annabawiyya, yawancin khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan babin suke. Abin da yake nufi, khususiyat na annabi sallallahu alaihi wasallam, hukunce-hukuncen da suka fi keɓanci annabi duna sa'iril umma, za ka tarar sun fi yawa, yawansu a cikin harkar aure ne. Malam ya ce, ala sahibiha afdalu salati wassalam, salati da aminci ya tabbata ga ma'abocin wannan keɓantattun hukunci ɗin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, wali nadhkurha murattabatan ala al-aqsam allati dhakaraha al-ashab. Yace wali nadhkurha, to mu tafi tare da ku mu ambace ta, su wannan khususiyat kenan, murattabatan, a jere, ala al-aqsami, gwargwadon kaso, allati zakaraha al-ashabu, gwargwadon kasan da 'yan shafi'iyya suka karkasa shi. Bi ma'ana, khususiyat na annabi a cikin harkar aure, saboda yawansu, kasa su aka yi kaso kaso. To mu zaɓe su, mu kai ambace su yanda malaman shafi'iyya suka karkasa su. Liyakuna zalika akhsara laha, saboda hakan ya zama ake ya sunansa a taƙaice, wa ashala tanawulan, kuma ya zama ashala, ya fi sauƙi, tanawulan, wajen fahimtar su da haddace su. In an tattare masu amma rukunin wa'annan, rukunin wa'annan, rukunin wa'annan, sai su fi ma sauƙin karantawa da kuma fahimtar su da riƙewa. Sannan kuma sai gansu a taƙaice, maimakon a ce rambatsau aka kawo maka su ba tare da tsari ba. Malam ya ce, alƙismul awwal, kaso na farko. Kaga an kasa su kenan kismi kismi ko? Yace wa huwa ma wajaba alaihi duna ghairi. Kasan farko shine Ma wajaba alaihi, abin da yake wajibi a kansa a harkar aure, duna gairihi, banda waninsa. Abin da yake wajibi akan annabi, mu kuma ba wajibi ba ne a kanmu. Mas'ala ta farko a cikin babin ice amarahu Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzan Allah. Kaga ya ce amarahu, wal amru yaqtadi al wujub, umarni kuma yana hukunta wajibci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi bi takhyiri azwajihi, da bawa matansa zaɓin zama a gidansa ko ya sake su. Lokacin da suka matsa mar, shi yana so ya yi rayuwa a abdar rasula, bawan Allah kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna ganin kyale-kyalen rayuwar duniya da morewa, suna ganin taya za a yi gidan annabi kaza guda ba a kaza ba a kaza, suna cikin rashi, suna cikin kaza. Suka matsa masa a ƙara kuɗin cefane, a ƙara nafaka, a more, a yi kaza. Allah isa an gani. A cikin wannan akwai darasi ga malami da ɗalibin ilimi. Kana tare da mace, kana ɗalibin ilimi ko kana malami, ita kuma 'yar duniya ce, tana ta hangen rayuwar 'yan duniya, haka take so a rayu, to ka kira ta, ka zaunar da ita, ka yi mata bayani dalla-dalla, ka gaya mata a ƙarshe, ko ki zaɓi Allah ki zaɓe ni, ko ki zaɓi duniya na sake ki, ba dole. Allah ya sa an gane. Yawwa. Da kuma a wannan gabar kuma nake cewa malamai da ustazai su ringa yawa matan wannan zamanin bayani. In an zo ana kwaɗaitar da su kan cewa in za ku yi aure, ku auri masu addini. Za ka ga alhamdulillah ana samun mata da suna sha'awar auren malamai, suna sha'awar auren ɗaliban ilimi, amma kuma daga nesa suke ganin su, ba su san irin rayuwarsu ba. Kina so ki auri malami, kina so ki auri ɗalibin ilimi, kuma kina so ki yi rayuwa irin ta 'yan duniya, ba zai yi ba. Malaman ɗaliban ilimi, matan ɗaliban ilimi da matan malamai haƙuri suke yi da su, kamar yadda matan manzon Allah suka ringa yin haƙuri da shi. Saboda me? Saboda shi ɗalibin ilimi da malami rayuwarsa ba tasa ba ce, ta al'umma ce. Kullum yana karatu ne, yana neman ilimi don ya ilmantar da al'umma. Saboda haka lokacinsa zai miki karanci. Yau ya fita karantarwa, ya gobe ya tafi makaranta, ya dawo gida, maimakon ku yi hira ya ɗauki littafi yana dubawa. Haka yake rayuwa, haka annabi ma ya rayu. Yau an fita yaƙi kaza, gobe an fita yaƙi kaza, jibi ana neman sa za a kashe shi, an jima yana tare da sahabbai yana karantar da su, gobe an tafi da'awa guri kaza. Haka ya rayu, suna yin haƙuri da shi. Ɗaya daga cikin malaman nake cewa wani abokinsa, ina mamaki wai ya malam yake rabon kwana? Yace rabu da shi, ai baya yiwuwa, baya yiwuwa, sun yi haƙuri kawai. Yau in ya leƙo to, in kuma kaza to. Yau ka gan shi a Ghana ya kwana 3, yana dawowa ya zarce Kwatano, jibi ya tafi Misira, ana Sudan, haka ake ta yawo. Kai ka san ta ya za a raba kwana? To kana tare da mace, ita kuma tana son rayuwar duniya, sai ka kirawo ta ka karanta mata waɗannan ayoyi. Eh, amin. Allah ya umarci manzon Allah ibawa matansa zaɓi. Faƙala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, ƙulli azwajika, ka gaya wa matayenka, ka tara su kai musu bayani. In kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha, idan kuntunna kun kasance, turidina alhayata dunya, kuna buri ne da fata da kwaɗayin rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙyale-ƙyalenta, to fata'alai, ku zo ku taru, umatti'kunna, na sake ku, na ba ku mut'atu talaq, na ba ku mut'atu talaq, wa usarrihukunna, na sake ku, Sarahan jamila, saki mai kyau ba tare da rigima da tada jijiyar wuya ba. Wa in kuntunna turidina Allah, idan kuma Allah kuke nufi, bi ma'ana sakamako kuke nema a wajen Allah, wa rasulahu, kuma kuna nufin yi wa manzon Allah da'a ne, ku taimake shi zuwa ga isar da saƙon da aka ɗora masa, wa daral akhira, da kuma sakamako mai kyau a ranar lahira, in wannan kuke buƙata, to fa inna Allah a'adda lil muhsanati min kunna ajran azima. Ku sani cewa Allah ya yi tanadi lil muhsanati min kunna, ga wadda ta kyautata aiki a cikin ku, ajran azima, sakamako mai girma. In aka ce ma sakamako mai girma a Ƙur'ani, ana nufin aljanna. Allah i gaya wa manzon Allah, ka tara matanka ka gaya musu wannan. To wannan wajibi ne akan manzon Allah, mu kuma ba wajibi ba ne akan mu, sai ya zama khususiyarsa ce. Allah isa an gane, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad akhraja fi sahihaini, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi a cikin sahihansu, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, zikiru haza takhir, ambatan wannan zaɓi ɗin, bi ma'ana an yi ruwayar hadisi da ta ba da labarin daga Aisha, sai a Sahihul Bukhari da Muslim da ta ba da labarin wannan zaɓi ɗin, ta ce ita ya fara zuwa ma ya gayawa. Saboda me? Saboda ya fi santa, ita ce yake tunanin in sun rabu da matsala, saboda haka ita ya fara gayawa. Wa anna Allah amarahu bi zalika, kuma Allah ne ya umarce shi da ya haka. Wa ikhtalafa al-ashabu, Ibnu Kathir ya ce al-ashab, mutanenmu yan Shafi'iyya, ikhtalafa, sun yi saɓani, hal kana zalika wajiban alai aw mustahabba? Shin wannan umarni ne ba su zaɓi da Allah ya masa wajibi ne a kansa ko kuma mustahabbi ne? Suka yi saɓani ala wajhaini, a kan fuska biyu, bi ma'ana wasu suka ce wajibi, wasu suka ce a mustahabbi ne. Sai Ibnu Kathir ya ce sahahan Nawawi, Imamun Nawawi mai Riyadus Salihin, mai Sharhu Muslim, ya inganta, wa ghairuhu, da waninsa, alwujuba, sun ce abin da yake ingantacce wajibi ne akan manzan Allah ya ba su wannan zaɓi ɗin. Amma wani yanzu matansa biyu, matansa uku, matansa huɗu, ko matarsa ɗaya, ba wanda ya wajabta masa sai ya bata wannan zaɓi ɗin. Allah ya sa an gane. Idan yana ganin ta matsa mar, zai turke ta mata bayani, in kuma zai zauna ɗan wahala ne shi ya ta ƙoƙarin sai ya burge ta, sai je sai ya ta yi. Wa ikhtalafa al-ashabu, kuma 'yan Shafi'iyya sun ƙara yin saɓani, hal kana yajibu jawabuhunna ala al-fawri aw ala tarahi? Sai suka ƙara saɓani. Yanzu ba an ba su zaɓi ba? To da aka yi musu bayani, hal kana yajibu jawabuhunna, shin wajibi ne jawabinsu su ba da amsa a take, alal fauri, bisa a take cikin gaggawa, au ko kuma ala tarahi, ko kuma a'a, za su iya jinkirta kafin su ba wa annabi amsa? Abinda suke nufi shine, da annabi ya karanta musu wannan aya, shin wajibi ne a kansu a take su ce to mu mun zaɓi Allah da manzon Allah da ranar lahira, ko kuma su ce a mu mun zaɓi duniya? Dole ne a take yana gaya musu su ba da amsa, ko kuma a'a, za a iya ɗaga musu ƙafa sai wani lokaci, gobe, jibi, sannan su zo da amsa? Suka yi saɓani ala wajhaini, shi ma akan fuska biyu: wasu suka ce wajibi ne su ba da ansa a take, wasu suka ce ba wajibi ba ne. Ibnu Kathir ya ce qala Ibnu Sabbagh, ice Ibnu Sabbagh yana cewa, ya faɗi magana ma ma'ana, wanda ma'anar maganar da ya faɗa, wala khilafa annahu khayyara Aisha, ya ce babu saɓani cewa manzon Allah khayyara Aisha ta, ya ba wa Aisha zaɓi, bi ma'ana ya karanta mata wannan aya, ita ya fara karantawa ma. A Khayyara Aisha, ita ya fara karanta, ya ba ta zaɓi ala tarahi, kuma tare da ɗaga ƙafa. Bai ce mata dole ta ba da amsa a gurin ba, kai shi ne ma ya nuna mata kar ta ba da amsa a take. Ana ganewa? Bi ƙaulihi, da faɗinsa cewa fala alaiki an tastamiri abawaiki. Fala alaiki, babu malaifi a kanki, an tasta'amiri ai an tastashiri, ki nemi shawarar abawaiki, iyayenki. Bayan Annabi ya karanta mata ayar, ya gaya mata to ga zaɓin da Allah ya baku, sai ce to amma ba laifi a kanki, kya iya neman shawarar iyayenki. Za ka ga a nuskar da take hannunmu mai ta haƙiƙi ya sauka ƙasa ya gaya ma hadisin Bukhari da Muslim ne, da Imamu Ahmad da Tirmizi da Imamu Nasa'i da Ibnu Majah. Ana ganewa? Wannan lafazin na nan gurin ba lafazin Imamul Bukhari ba ne ba, kuma ban iya gano lafazin waye ba. Lafazin Imamul Bukhari yanda yake, Annabi ta yi fala alaiki Allah tasta'jili hatta tasta'miri abawaiki. Kada ki yi gaggawa wajen bani amsa, ki ba a hankali, ki ne har sai kin nemi shawarar iyayenki. Su waye iyayenta? Su ne Abdullahi bin Usman, wanda muka fi saninsa da Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, na ɗaya a cikin wannan al'umma bayan wato ainihin manzan Allah, da kuma mahaifiyarta wadda an yi saɓani cikin sunanta, kamar yadda ake hikaitowa Alhafiz Ibn Hajar a cikin Al'isaba ya yi wato ainihin ishara akan haka. Wasu suka ce sunanta Da'du, wasu kuma suka ce sunanta Zainab bintu Amir bin Uwaimir bin Abdi Shams, wadda muka fa sani da Ummu Ruman. Su ne iyayenta guda biyu da Annabi ya ce ki fara neman shawararsu. Da ya gaya mata wannan, ya karanta aya kuma ya gaya mata haka, Aisha ta ce to a cikin meye zan nemi shawararsu? Meye na neman shawara a cikin ka zaɓi Allah da manzon Allah da ranar lahira da ka zaɓi duniya, har sai ka yi shawara da wani? Ta ce na zaɓi Allah da manzon Allah, na zaɓi ranar lahira. Allah ya sa an gane. Daga nan kuma sai gaba ɗaya matan Annabi su ma suka yi irin zaɓinta. Man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnata wata sunna mai kyau, to yana da ladan wannan sunna da duk wanda ya aiki da ita. Kenan Aisha tana da ladan zaman auren matan manzon Allah bayan wannan zaɓin da aka ba su, saboda da ita suka yi koyi. Amma abin da zai baka mamaki, saboda kishi, ta so ba a gaya musu me ta zaɓa ba, ta zaɓi ficewa kawai. Ana tare da ni? Ƙalu, Imam Ibn Kathir ya ce suka ce, falamma khatarnahu fahal kana haruma alaihi talaquhunna. Suka ci gaba da saɓani, suka ce falamma, to yayin da ikhtarnahu, suka zaɓe shi, su mata Annabi da aka ba su zaɓi suka zaɓi Annabi, fahal kana haruma alaihi talaquhunna, daga lokacin ya zama haramun ne a kansa ya sake su. Me yasa suka yi wannan magana? Saboda bayan sun zaɓi manzon Allah, sai Allah ya ce da shi la yahillu lakan nisa'u, ya kai Muhammadu ɗan Abdullah, bai halatta ba a gare ka ka auri wasu matan min ba'du, bayan wannan jarrabawa da aka yi musu, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko kuma ka musanya su da wasu matan, walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyan ɗabi'a da kyan hali na waɗancan matan da ka gano ya burge ka, to bai halatta ka saki wata a cikinsu ka auri waccan ba. Allah ya sa an gane. Saboda ai ta baya mata wannan jarraba ta ci baya, kuma za ka zo ka sa su aji ɗaya. Haka kawai wancan bai yi wato qualifying examination ba, ka zo ka haɗa shi da wanda ya qualifying a SS3 saboda zalunci. To Allah ya ce kar a yi haka. Ana ganewa? Yawwa. To wannan Ayar sai ta jawo suke tattauna, to haramun ne kenan ya sake su? Sai Ibnu Kafir ya ce ala wajhaini, shi ma sun yi saɓani kala biyu, wasu sun ce haram, wasu sun ce ba haram ba. Wa sahahu annahu la yahrum, amma abin da suka inganta, sun ce abin da yake ingantacce ba haramun ne a kansa ya sake su ba, amma haramun ne ya musanya su da wasu. Illa anna Allah ta'ala, sai dai shi Allah Maɗaukakin sarki, harrama alaihi nisa'a, ya haramta masa auren wasu matayen ghairahunna, ba su ba, mukafa'atan, an musu haka ne don sakamako, biya a ya sunansu, a yi musu sakamako, li sani'ihinna, dangane da aikin da suka yi na zaɓar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma abahahu lahu, sannan daga baya Allah ya halatta masa ya auri wasu matan in yana so. Saboda me? Litakuna lahul minnatu fi zalika, saboda ya zama falalar da girmamawa da sakamakon shi ya yi musu. Me ake so a ce? Idan da Allah ne ya haramta mar ba zai ƙara aure ba bayan wannan jarrabawar, waye ya musu falala? Allah ku annabi? Allah. Amma daga baya sai aka ce an share hukuncin, yanzu in kana so za ka yi aure, za ka iya ƙara aure. Sai kuma ya ƙi ya ƙara auren saboda girmama su da mutunta su da saka musu akan zaɓarsa da suka yi. Allah ya sa an gane. To kaga kenan a nan Allah ya musu falala a karan fari, annabi ma ya musu falala sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aishatu radiyallahu anha, Aisha take cewa ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai mutu ba. Ka gani, ma mata, bai mutu ba. Shi ana cewa annabi ya mutu. Bakin jahilci ne wani ya ce wai ba za a ce annabi ya mutu ba, wai annabi ya faku. Wannan ɗaukar siffar Allah ce a ba annabi, wai baya mutuwa, ba za a ce ya mutu ba, sai dai a ce ya faku. Shi za ka ji Bahaushe ma yana cewa wai in kai wani abu sai ce ai bai san annabi ya faku ba. To ya zan san ya faku? Ai bai fakun ba da. Yawwa, amin. Ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai mutu ba, tsira da aminci su tabbata gare shi, hatta ubiha lahu nisa'u. Aisha ta ce har sai da aka halatta mar ya ƙara aure in yana so, amma kuma sai ya ƙi. Rawahu Shafi'i, wannan athar daga Aisha, Imamu Shafi'i ne ya ruwaya a cikin Al'um, a cikin littafinsa Al'um. Malam ya ce alƙismu Thani, kaso na biyu a cikin kitabun nika, ma haruma alaihi minan nikahi, abin da yake haramun ne akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam minan nikahi, a cikin sha'anin aure, duna ghairihi, amma ban da waninsa. Bi ma'ana abin da mu halak ne akan mu, shi kuma an haramta masa sallallahu alaihi wasallam. Mas'alatun, wata mas'ala ta daban. Ƙalu, sun faɗa, malaman Shafi'iyya yake nufi, kana ya harumu alaihi imsaku man ikhtarat firaqahu. Kana, ya kasance, ya harumu alaihi, yana haramta akan manzon Allah, haramun ne akan manzon Allah, imsaku, ya riƙe, man ikhtarat, matar da ta zaɓi, firaqahu, rabuwa da shi, ala sahih, a bisa zancen da yafi inganci. Shi yasa an kawo mar amarya, ya zo shigo ɗakinta, ya matso kusa da ita, sai ta matsa, i ƙara matsa kusa da ita, sai ta matsa. Sai ya ce hibi nafsaki, ba da kanki mana, ga angonki. Sai ta ce da shi, dama almalika, 'yar gidan masu kuɗi, tana ba da kanta ga almajiri? Sai annabi yake zaton rawar kai ce ta na amarya. Sai ya ɗaga hannu zai ɗora a kan mata addu'a, sai ta ce a'udhu billahi minka. Sai ya ce kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi, ilhaqi bi ahliki, koma wajen iyayenki.
Ha kawai wai kai malamin addini ne, wai kai ɗalibin ilimi ne, wata tana gana ma azaba, wai kar ka sake ta, a ce malami ya yi saki. Kamar yaya? Annabi ya kaɗa wata. Amin. Ce ilhaqi bi ahliki, ware kawai. Idan mace ta nemi ta rabu da annabi, to wajibi ne a kansa ya sake ta, ya rabu da ita. Bi khilafi ghairihi, sabanin waninsa, kai kan zaka iya rayuwa cikin kaskanci sai a ci gaba da zama. Mimman yukhayyiru imra'atahu, daga cikin wanda zai ba wa matarsa zaɓi. In wani ya ba wa matarsa zaɓi, zama da ni ko tafiya, in ta zaɓi tafiya, in ya ga dama zai ce to ba za a sake kin ba. Shi kuwa annabi in dai ta zaɓi tafiya, to fa dole ya batta ta tafi. Fa innaha law ikhtarat firaqahu, wani ida zai ba wa matarsa zaɓi, da za ta zaɓi rabuwa da shi, lama wajaba alaihi firaquha, da ba wajibi ba ne a kansa ya rabu da ita. Wallahu ta'ala a'lam, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suka ce bal kana yufariquha takarruma, suka ce bari wannan zance, zai sake ta, zai rabu da ita in ta rabu, ta nemi rabuwa da shi, takarruman, don mutunta kansa da mutunta ta, a rabu salin alin. Allah ya sa an gane. Idan kuma ba haka ba, za ka ji su cikin dare, wallahi ba haka suke ba, sai dai ka ji su ta cusa ma wuƙa wallahi. Amin. In za ka yi aure, malam, ka nutsu. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Hal kana yahillu lahu nikahul kitabiyya? Shin ya halatta ga annabi ya auri alkitabiyya, ba yahudiya ko ba nasariya? Mu kam ya halatta ko bai halatta ba? Yawwa, ya halatta. Kawai ku ganni mun je wa'azi Enugu, na taho da wata ungozuma. Ya halatta, amma dai Allah ya kiyaye. Amin. Ala wajhai, akan fuska nawa? Biyu suka yi saɓani. Kaga kenan wasu sun ce ya halatta annabi ya auri kitabiya, wasu sun ce kuma haramun ne ko? Sahaha an-Nawawi al-hurmata, Imam an-Nawawi ya inganta haramci, bi ma'ana ya ce haramun ne annabi ya auri kitabiya. Wa huwa ikhtiyar Ibn Surayj, wannan kuma shine zaɓin Ibn Surayj. Wal-Istakhri, al-Istakhri shi ma haka ya ce a haramun ne. Wa Abi Hamid Al-Marwazi, wannan sunan Almarwazi ba wanda muka sani Almarwazi ba ne ba. Shi isa a wata nuskar ta Alfusul ba Almarwazi za ka gani ba, Almarwaruzi ne, Almarwaruzi. Allah ya sa an gani. Wasu suka ce abin da yake daidai shine Almarwaruzi shine daidai. Wasu daga cikin malamai suka ce ana ce da shi Almarwazi, kuma ana ce da shi Almarwaruzi, duk ana faɗa haka wasu malamai suka ce. Wastadalla a Sheikh Abu Nasr bin Sabbagh, a Sheikh Abu Nasr bin Sabbagh ya kafa hujja lihadhal wajhi, ga wannan fuska ta cewa bai halatta annabi ya auri alkitabiyya ba. Faƙala ici liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce zaujati fi duniya, mataye na a duniya, zaujati fil akhirah, mataye na a aljanna. To kaga in dai ya tabbata annabi ya faɗa cewa mataye na a duniya, mataye na a aljanna, to ya za annabi ya auri Kirista ko ba Yahudiya, a mutu kuma a je lahira, kuma matansa a duniya, matansa a lahira? To shi yana aljanna tana wuta, ta ya za a yi zaman auren a haka? Ko kuma za a kai ta aljanna ne, ta ya za a arne ya shiga aljanna? Ko kuma shi annabi zai je wuta ne, ta ya kuma annabi zai shiga wuta? Ko ba gane ba?
Saboda haka ba zai yiwu ba idan wannan hadisi ya tabbata, sai dai kuma bai tabbata ba. An gane? Thumma haka alwajh al-akhara wa huwa al-ibaha. Thumma sannan ya ƙara, summa sannan haka ya hakaito alwajh al-akhar, ɗaya fuskar kuma ta wannan saɓani da aka yi, wa huwa al-ibaha, cewa ya halatta. Bi ma'ana shi as-Sabbagh bayan yayi bayanin cewa bai halatta ba irin ra'ayin su Imamun Nawawi, har ya kafa hujja da wannan athar ɗin, sannan kuma sai ya ambaci ɗaya fuskar cewa halak ne, shi ma dai yayi magana akai. Wa ka'annahu mala ilaihi, Ibnu Kathir ce kuma kamar dai ya ma fi karkata zuwa ga cewa halak ne annabi ya auri Kirista ko kuma Bayahudiya. Thumma qala, sannan sai ya ce, wal khabaru fala hujjata fihi. Wannan hadisi kuma da na kawo ba wata hujja a cikinsa da take nuna haramun ne annabi ya auri alkitabiyya ko kuma ya auri bayahudiya ko banasariya. Saboda me? Ice li jawazi anna man tazawwaja bihi min hunna aslamna. Saboda ai zai iya yiwuwa duk wadda ta aure shi ta musulunta. Ba dai tunanin kan an mutu an je lahira matansa a duniya matansa me a lahira ba, to ya za a yi zaman a lahira? Sai ce to zai iya yiwuwa ai duk wadda ta aure shi ta me, ta musulunta. Saboda haka kenan hadisin ba hujja ba ne. To dama ma bai inganta ba, ba a rawaito wannan daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, athar ne aka rawaito. Qultu, Ibnu Kathir ya ce nace, wa hadha alhadisu laysa lahu aslun yu'tamadu alaihi fi raf'i. Ka gani, Ibnu Kathir ya ce hadha wa hadha alhadis, wannan hadisi da as-Sabbagh ya ambata, laysa lahu aslun, ba shi da wani sanadi, yu'tamadu alaihi, wanda za a dogara da shi, fi raf'ihi, cikin raf'in hadisin a ce annabi ne ya faɗa. Ba wani sanadi da ya nuna annabi ne ya faɗi wannan magana. Wa inna ma huwa min kalami ba'd sahaba, sani dai kadai daga cikin maganganu ne na ɗaya daga cikin ko wasu da wani sashi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba annabi ne ya faɗa ba. To amma muka koma harkar karatu na hadisi ko, idan ya tabbata ya inganta sahabin ya faɗa, kaga za mu ce mawqufun lahu hukumun raf'i. Hadisi ne mawqufi amma yana da hukuncin raf'i, saboda wannan magana ce da ba zai yi ya faɗi ta da ra'ayi ba, dole ya ji ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai matsalar bai da wani sanadi da zai dogara da shi. Wa qala Abu Ishaq al-Marwazi. To kaga wannan al-Marwazin shine wanda muka sani, wan ba shine al-Marwaruzi ba, an gane? Yawwa. To Abu Ishaq al-Marwazi yana cewa laysa bi haramin, ba haramun ba ne annabi ya auri Kirista ko kuma ya auri mi ba Yahudiya. Wa fi jawazi tasarrihi bil amatil kitabiyya wa tazwijihi bil amatil muslima thalathati awjuhin. Yanzu ya gama mana waccan magana ta cewa annabi ya halatta ya auri kitabiyya, inda ba a samu wani abu da ya haramta ba, ya halatta annabi ya auri Kirista ko ba Yahudiya. Amma ya aura? Na'am, ya aura? Bai aura ba. Yanzu zai shiga mana sabon zance. Ya ce wa fi a jawazi tasarrihi, a cikin halaccin annabi ya riƙi kuyanga, shine tasarrihi bil amati, ya riƙi kuyanga alkitabiya wadda take Kirista ko Bayahudiya, wa tazwijihi bil amatil muslima, da kuma cewa annabi ya auri baiwa musulma, baiwa kitabiya, ya riƙe ta a matsayin baiwa kuyanga, ita kuma baiwa musulma Ya aure ta. A cikin wannan maganar, inji Ibn Kathir, ice akwai salasati aujuhin, akwai fuskoki guda uku da malamai suka tattauna a ciki. Ice wa ammal amatul kitabiyya, magana akan baiwa na yi tsallake, na'am, asahhuha, mafi ingancin waɗannan maganganu guda uku, annahu yubahu lahu tasarri alkitabiyya. Yanda lamarin yake, ya halatta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tasarri bil kitabiyya, ya riƙi baiwa kuyanga Kirista ko ba Yahudiya. Wala yubahu lahu nikahul amatil muslima, amma bai halatta ba ga manzan Allah ya auri baiwa musulma, ya auri me? Baiwa musulma. Bal ya harumu, ice bari wannan zance, haramun nema a kansa ya auri baiwa musulma. Ana ganewa? Wa ammal amatul kitabiyya, ice ita kuwa baiwa Kirista ko ba Yahudiya, faqata al jumhur, jumhur sun yanke magana ɗaya, bi taharimi nikahiha alaihi, cewa haramun ne annabi ya aure ta. Ku kalli zancen, baiwa musulma haramun ne annabi ya aure ta, baiwa bayahudiya ko Kirista halak ne annabi ya riƙe ta a matsayin baiwa, kuma haramun ne ya aure ta. An gane? In dai waccan baiwa ce musulma aka ce haramun ya aura, to ya ita kuma wannan ga bautar ga kafirci, ita ma kaga haramun ne ya aura, amma kuma halak ne ya riƙe ta a me? Kuyanga. Ana ganewa? Yawwa. Wa taradal Hannati, ice amma Alhannati ya bujuro fiha, a cikin wannan, a cikin baiwa alkitabiyya, ya bujuro da wasu ra'ayi wajahaini, wata fuskoki guda biyu. Yace wa huma da'ifani jiddan, ya ce duk fuskokin guda biyu da ya kawo suna da rauni matuƙa. Wa farra'u huna, wa farra'u daga alfar'u ne, sun yi rassa, bi ma'ana malaman sun jazance huna, sun ringa yi wa zancen rassa, suna jansa, suna yanyana shi, huna a wannan wajen, furu'an, wasu rassa, fasidatan, lalatattu, wanda tarkuha aula min zikirha, barin magana a kansu shi ya fi cancanta fiye da a zo ana tattauna a kansu. Allah ya sa an gane. Akwai maganganun da ake tattauna su a nan gurin, musamman a kitabun nikahin nan, barinsu shi ya fi fiye da tattauna su, saboda a cikin tattauna su babu wani amfani, ba wani ilimi da za a samu. To me isa Ibnu Kathir yake tattauna su? Saboda kar wani ya zaci wai maganar bai santa ba, so yake nuna ma ya santa, amma dai ba ta da wani amfani. Yanzu ko maganar ya halatta annabi ya auri Kirista ko Yahuda, me amfanin ta mu a wajen mu? Bai aura ba dai, to shikenan bai aura ba. Mu kuma an ce mana ya halatta mu aura, shikenan za ka aura ka aura, in ba za ka aura ba kar ka aura. Shi ya halatta ya aura, bai da wani amfani. Haka malamai suka ci. An gane? Amma haka za mu karanta, ilimi ne ko? Wa hadha an-naw'u min al-khasa'is allazi zajara anhu Ibnu Khairan. Ibnu Kathir ya ce wa hadha an-naw'u, kaga wannan nau'i, min al-khasa'is, na khususiyat na manzon Allah, shine allazi zajara anhu, shine wanda ya wato ainihin jakunne a kansa Ibnu Khairan wal Imam, da Imam, ina nufin Imamul Haramain, wa huma musibani fi zalika. Kuma waɗannan malamai da suka ce wannan zancen baya da wani amfani, a daina irin wannan maganganu a cikin irin wannan khususiyat ɗin, ya ce kuma sun yi daidai a cikin haka.
Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Alqismu thalis, kaso na uku a cikin khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kitabun nikah, ma ubiha lahu minan nikah, abin da ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin aure, duna gairihi, amma bai halatta ga waninsa ba. Ana ganewa? Mas'alatun mata salawatullahi wa salamuhu alaihi, mata ya mutu, salawatullahi, salatin Allah barkatai, wa salamuhu, da amincin Allah, alaihi su tabbata a gare shi, an tis'i niswatin, ya mutu ya bar mata tara. Annabi ya mutu ya bar mata nawa? Tara ne suka yi matakaba. Wattafaqu ala ibahati tis'in, kuma wattafaqu, malamai sun yi ittifaqi, ba wanda ya fitar kafa, ala ibahati tis'in, akan cewa halak ne annabi ya auri mata tara. Ga sunan ma ya mutu ya ba su sun martakaba. Wa ikhtalafa ashabuna, ice amma mutanen mu yan Shafi'iyya, ikhtalafa, sun yi saɓani, fi jawazi ziyadati, cikin halaccin annabi ya ƙara akan tara. An gane? Wasu suka ce tara dai ya halatta annabi ya aura, shi ma iyakarsa tara. Wasu kuma suka ce a ba wani ba ku zai iya ƙarawa ya fi ma tara. To sun yi saɓani 'yan Shafi'iyya. Ice fasahihu, Ibnu Kathir ice magana da tafi inganci, annahu kana lahu zalika, cewa magana da tafi inganci ya halatta ga manzon Allah ya auri sama da tara. Wa daliluhu ma fil Bukhari, kamar na yi tsallake ku. To, a wa daliluhu ma fil Bukhari, dalilin cewa ya halatta annabi ya auri mata tara, ruwaya da take cikin Sahihul Bukhari, an Bundar, daga Bundar, an Mu'adh bin Hisham, an abihi, an Qatada, an Anas qala, Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance. A cikin wannan hadisi akwai karatu mala da matan ƙasar Hausa suka daɗe suna raina wa mazajensu hankali a kai. Ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance, ya tsufu, yana kewayawa, ala nisa'ihi, akan matansa, fisa'ati, a lokaci guda, alwahida, fisa'ati alwahida, a lokaci guda. An ce as-sa'a a cikin hadisin annabi ba ana nufin awa ɗaya ba, ba kamar yadda na ga Sheikh Malam Lawan Triumph yana yi wa masussuka raddi ba, da yake baƙin jahili ne, wai as-sa'a ya fassara da awa ɗaya, saboda jahili ne, saboda ya ga larabcin 'yan naziri, 'yan firamare, haka ake cewa as-sa'a awa ɗaya. To ba haka ake nufi ba. A hadisin annabi duk inda kaga as-sa'a ana nufin wani yanki na lokaci, ba iyakance shi ba. Fi sa'atil wahida, annabi yana kewaye matansa a lokaci guda, min lailin, a cikin wani dare, au naharin, ko wani yini. Me ake nufi yana kewayawa? Yana kewayawa kowa sai ya sadu da ita. A wata ruwayar ma ba wanka a tsakani. Wanda yake nuna kana da mata biyu, ba wani kwanan wance ce ba za ka sadu da wance ba, ƙarya ne. Sai dai in ka san ka je ka sadu da wance, kuma in wance mai kwanan ta neme ka kuma ba za ka iya taɓuka komai ba, to dole kuma ka tattare ƙarfinka ka je wajen mai haƙƙi. Allah ya sa an gane, mai kwana a rana. Amma dama mace ɗaya ba isarka take yi ba, haka kawai a ringa raba ma. A'a, ana da mata huɗu, za ka iya shiga ka kwanta da Aisha, ka fita ka tafi wajen Lami, ka koma wajen Indo, ka tike a gurin Yaduku. Ana ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Wa hunna 11, su kuma 11 ne matan nasa. Zai kewaya sai ya je gun kowa kuma sai ya kwanta da ita. Kaga a nan shi ne yasa ya kawo mana wannan hadisin, wa hunna 11.
Gashi ya haɗa sama da tara kenan, ba a iya tara ne yake tsaya ba, zai iya auren sama da me? Sama da mata tara. Ana tare da ni? Qultu li Anas, ice sai na ce da Anas da ya karantar da mu wannan hadisi, Qatada kenan ko, hal kana yudiqu zalika? Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin haka, ya kwanta da mace 11 a dare ɗaya? Ƙala, sai Anas ya ce, kunna na tahaddasu. To bari in gaya ma, mun kasance muna zama muna tattaunawa akan Annabi, annahu u'tiya quwwata 30, muna cewa ya Annabi an bashi ƙarfin namiji 30 ne, wa fi riwayatin 40, ƙarfin namiji 40. Lafiyar alaƙa da mace a gurin ɗa namiji, wannan girma ne, wannan mutunci ne, wannan kuma jarumta ce. Allah ya sa an gane. Yawwa. Thumma rawahu al-Bukhari. Shi yasa a aljanna ma ba a hakan ka talala kuwa ana cewa za a baka hurul ain waɗanda ba su da sanyi, ba a hakan ka za ka je ka shiga ba, ba inda za ka iya yi da su, sai an baka ƙarfin mazaje wani adadi. Thumma rawahu al-Bukhari, sannan Imam al-Bukhari yayi ruwayar wannan hadisi min hadisi Sa'id, daga hadisin Sa'id, an Qatada, daga Qatada, an Anas, daga Anas, wa indahu tis'un. A shi kuma waccan ruwayar matan tara ne. Wa qala Anas, Anas ya ce, tazawwaja sallallahu alaihi wa sallama 15 mara'atan. Annabi ya auri mata 15. Annabi ya auri mata nawa? 15. Wa dakhala bi 13, kuma Annabi ya tare da mata 13. Za ka ce ya kuma ya auri 15 ya kuma tare da 13? Ai akwai waccan da aka tura ta ranar farko ko? Yawwa. Wajtama indahu 11, kuma Annabi ya haɗa lokaci guda a ƙarƙashin aurensa mata 11. Wa mata an tis'in, kuma ya mutu ya bar mata tara. To in ya haɗa lokaci guda mata 11 kuma ya mutu ya bar mata tara, to su waye cikon mata biyu wanda bai mutu ya bar su ba? Khadija bintu Khuwailid, shine ya binne ta da hannunsa, ba ta yi mata kaba ba. Zainab bintu Khuzaima shine ya binne ta da hannunsa, ba ta yi mata kaba ba. Amma maganar cewa Annabi ya haɗa mata 11 a ƙarƙashin aurensa lokaci guda, wannan akwai rauni a ciki. Ba za ka iya samun abin da zai tabbatar da haka ba. In ka bibiyi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga matan Annabi 11 da ake da tabbas ya aure su, ya tare da su, ya yi zaman aure da su, duk falalar matan Annabi da ake faɗa tana sauka a kansu, su 11 ne. Waɗannan taran da suka yi masa takaba da kuma waɗannan biyun da ya binne. Allah ya sa an gane. To lokacin da kuma Khadija ta rasu ya binne ta, ba ita kaɗai ce, saboda haka kaga ba zai yiwu a ce ya haɗa 10 ba, 11 ba kai. Lokacin da kuma Zainab bintu Khuzaima ta rasu ya binne ta, ba a auro Maimunatu bintul Haris ba. Kaga shi ma ba zai yiwu a ce ya haɗa 10 ba, ko ba a gane ba? Amma tara dai ya mutu ya bar su, tabbas ya tara tara a ƙarƙashin aurensa lokaci guda. Wa mata an tis'in, ya mutu ya bar mata tara. Wa qala Qatada aidan, haka yake a wannan nuskar, haka yake a nuskar wato ainihin a Manaratul Islam, su ma nuskar su haka yake, ƙala. Amma a wata nuskar wa ƙalahu Qatada da zamiri, kuma wannan wa ƙalahu shine zancen ya fi fitowa fili. Wa dhamiru yarji'u ila wannan magana din. Wa qalahu, haka ya faɗe shi dai wannan ra'ayin shi ma na Anas, Qatada aidan har ila yau. An gane? Wa zakarahu Ibnu Sabbagh fi shamilihi.
Qala wa qala Abu Ubaid ibn Sabbag, shi ma ya ambace shi, yace qala Abu Ubaid: tazawwaja Rasulullah, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya auri 18 mar'atan, mata 18, wattakhadha min al-ima'i thalasan, ya kuma riƙi kuyangi guda uku. Allah ya sa ana ganewa. To me khususiyar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba iya huɗu yake tsayawa ba. Mu ne fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' aka tsaye da mu anan. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana auren sama da haka. Ana ganewa? Wannan khususiyarsa ce. Duk da a wajen 'yan Shi'a su suna ganin za a iya auren mata tara. Da Annabi da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, suka ce biyu, wa thulasa da uku, nawa kenan? Biyar. Wa ruba suka ce da huɗu, nawa kenan? Tara. To amma a gaya musu ai auren ba ma sai kun yi ba, ku da mutum yana iya auren matar wani ma, ku je ku yi ta zinace zinacen ku. Kawai Idi zai iya aurawa Laduma, arawa Ladu matarsa tunda ta zama tebur. Yanda za ka ari tebur kai gyaran kwata, haka suke ba da aron matansu. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Ƙalu, malaman Shafi'iya sun ce wa kana yasihhu aqduhu bi lafdhil hiba. Daga cikin khususiyat na manzon Allah, kana ya kasance yasihhu aqduhu, auren Annabi ya inganta bi lafdhil hiba, da lafazin kyauta. Mace in ta zo ta ce wa Annabi, na baka kyautar kaina, ba shine lafazin alhiba ba? To wannan lafazin in ya ce ya karɓa, aure ya ɗau. Mu haka muke? Ba haka ba ne ba. Hukuncin wannan na Annabi ne shi kaɗai. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa mra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha lin-nabi, da kuma wata mata mumina in wahabat nafsaha, idan ta ba da kyautar kanta linnabi, ga Annabi, in arada nabi, idan Annabi ya yi nufin auren, ayyastankihaha, ya yi nufin aurenta, bi ma'ana ya karɓa, shikenan ta zama matarsa. Sai Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, wannan hukuncin naka ne kai kadai, banda sauran muminai. In ka lura, Allah ya san halin, bai ɗaga ƙafa ba, ina rufe baki ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Idan da an ɗaga ƙafa, malam, Allah ya sauƙi. Yawwa, a wannan hukuncin Annabi ne. Wa iza aqduhu bi lafzil hiba, to idan auren Annabi ya ɗauru da lafazin an bashi, fala mahar bil aqdi wala bid dukhuli, kenan babu sadaki yayin ɗaura aure, ba sadaki yayin tariya, bi khilafi ghairihi, saɓanin waninsa. Wa hal kana yanhasiru talaquhu fi thalas? Suka ƙara tattauna, shin yanhasiru, yana taƙaituwa, talaquhu, sakin manzon Allah, fi thalasi, a cikin saki uku? Annabi shi ma haka ake ƙirga masa saki in yayi ya mayar da mace, ya kuma yi, ya mayar da ita, ya kuma yi aure kuma, hatta tankiha zaujan ghaira, ko kuma shi Annabi ba haka ba ne ba? Shi ma dai suka tattauna. A wannan gaba kuma nake cewa musamman dattijai wa'anda su ne suke shiga harkar rigima ta aure, yawan mutuwar aure ya yi yawa, ya kamata a haƙura da ra'ayin Malikiya. Idan miji ya zo ya loda wa matarsa saki uku lokaci guda, kar a riƙe ra'ayin Malikiya a ce saki uku ya yi. A'a, wa auren da ya mun mutu ma ya ishe mu haka. A ɗauki ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce to wawa an ji mun karɓi ɗaya, ka riƙe biyu a wajenka.
Allah ya sa an gane. A zamanin Annabi haka yake, lokacin Sayyidina Abubakar haka yake. Ka zo ka ce wa matarka na sake ki saki uku, to a ɗaya yake. Ta a wa hankalta ma, kai ne kana riƙe da akuya a hannunka, sai ka sake ta ta tafi. Da Allah baka dawo da ita ka kuma riƙe ta kuma sai ka kuma taya za ka ƙara sakinta? Ka saki matarka baka dawo da ita, yanzu ka sake ta, sai ka dawo da ita ta kuma zama matarka, sannan kuma in za ka ƙara sakinta ka kuma sakinta. Saboda haka na sake ki saki uku, na sake ki saki 1000, kaga akwai mahaukacin da har aka yake faɗa wai ya ƙagu rabu ne kar wani abu ya ƙara haɗa su, har ma da extra. Zaje to duk an ji mu a ɗaya ike a wajen. Allah ya sa an gane. Yawwa, to Annabi ma saki uku ne. Fihi wa jahani. Ibnu Kafir ya ce a cikin wannan ma akwai fuskoki guda biyu. Asahhuhuma, mafi ingancinta, na'am, eh. Me ake nufi? Eh, uku ne, shi ma saki uku ne, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Li'umumil aya, saboda ayar amci, shi kuma al'am ya buƙa ala umumi. Nassin da yake am ana barinsa a am ɗinsa ne har sai an samu dalili da ya tsuke shi. Allah ya sa an gane. Wacce aya yake magana? Aya a Suratul Baqara, at-talaqu marratan. Wannan aya ɗin am ce. Malam ya ce waƙila la, amma wasu kuma malamai sun ce la, shi Annabi fa ba a taƙaice masa saki uku ba. Kenan me suke nufi? Idan Annabi ya saki mace ya da ita, ya kuma sakinta, ya da ita, ya kuma sakinta, ya da ita, ba uku ba? In ya ga dama in ya kuma sakinta zai iya kuma da ita. Haka suka ce. Amma dai Ibnu Kathir ya ce wannan bai inganta ba. Li'annahu lamma lam yanhasir nikahuhu, su kuma hujjarsu suka ce li'annahu, saboda lamma lam yanhasir nikahuhu fil arba'i, tunda aurensa ma bai takaitu akan mata huɗu ba, to lam yanhasir talaquhu fi talqati thalas, to ko sakinsa ma ba zai takaitu a saki uku ba. Ana ganewa? Wa haza ta'assufun, haka yake a wannan nuskar. A wata nuskar kuma wa hadha da'ifun, wannan magana ce mai rauni. Amma at-ta'assub kuma fa, at-ta'assub yana nufin az-zulm wal baghi wat tughyan, wannan ƙetare iyaka ne. Allah ya sa an gane. Li adami talazim, saboda ai babu wani abu da yake lazimta haka, saboda Annabi ya halatta ya auri mace huɗu, ba abin da ya lazimta kuma ya halatta ya yi saki sama da uku. Allah ya sa an gane. Kuma ba a ma samu Annabi ya yi hakan ba. Shi Annabi in ya saki mace baya dawo da ita, kuma dama namijin gaske gaskiya bai fiye dawo da mace ba, kamar yadda da yau da wuya kuma ya saki. Za a yi ta bugawa ba zai yi saki ba, sai an ƙure duk wani haƙuri da wani uzuri da wani kaza da zai yi, ba mafita shine sakin. To in ya sake ta kuma ba wani alkhairi da yake kallo da zai sa ya dawo da ita. Ana ganewa? Wanda ya fiye saki biris ya saki shine kuma za a ga yana bin bango, yana laɓe-laɓe, ta dawo tana ba za ta dawo ba, saboda dama bai tsaya yayi wani tunani ba. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Wa kana yubahu lahu tazawwuj bi ghairi waliyin, ya halatta, ya kasance halak ne a gare shi at-tazawwuj, ya yi aure, bi ghairi waliyin, ba tare da waliyi ba, wala shuhudin, ba tare da shaidu ba, ala sahih, a bisa zancen da yafi inganci. Mu kam aure ba zai yiwu ba sai da wali, sai da shaidu guda biyu, sai da sadaki. Annabi kuma yana aure ba waliyi, ba sadaki, babu shaidu, sallallahu alaihi wasallam. To me za ku shaida? Zai muku ƙarya ne in ya ce ya aure ta? Me za ku shaida? Sadaki zai bata? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Idan da kuɗin ma a hannunta yake, ice ba ni, dole ta baya. Ko ba gane ba? Waliyi ne, to waliyi kai dan kai babanta ne kafi Annabi haƙƙi da ita ne? Walicin me za ka yi ma? Ko baka gane ba?
Manya kenan. Wa kana yubahu lahu at-tazawwuj bi ghairi waliyin wala shuhudin ala sahih, a bizazancen da yafi inganci, li hadisi Zainab bintu Jahash, saboda hadisin Zainab bintu Jahash, annaha kanat tafkharu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ita din tabbas kanat ta kasance tafkharu, tana alfahari, ala azwajin nabi, akan matan annabi, tana musu alfahari. Wata ƙulu, tana cewa, ka san a matan annabi kowa wata falalarta ta riƙe da ita take taƙama. An gane? Ita Aisha abin da ta riƙe, ita aka fi so, kuma an fi son babanta, kuma babanta shine na ɗaya a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuwa Safiya sun takura mata da an yi Bayahudiya, ‘yar Bayahudi. Wata ran ta zauna tana kuka, annabi ya zo ice, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Ta ce Aisha ce da wance da wance suke ce min yabnatal Yahudi, wai ‘yar Bayahudi. Annabi ya ce, ayya, da me za su yi miki alfahari? Mijinki annabin Allah, babanki annabin Allah, baffanki annabin Allah. Malam, kawai sai ta sai kujera ita ma ta sa. Ko ba gane ba? Ita kuma Zainab bintu Jahash ga da abin da take takama. Tana takama dai da ita ‘yar uwar annabi ce ta jini, sannan kuma ta fi takama da wannan. To menene abin da take takama da shi, take alfahari da shi? Wata ƙulu, tana musu alfahari, tana cewa zawwaja kunna ahlu kunna, iyayenku ne suka aurar da ku, wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat, ni kuma Allah ne ya aurar da ni daga saman sama ta bakwai. Ko ya kuke gani? A yana ganin ko su Aisha zai dai a shiga ɗaki ko? Amin. Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari. To kaga wannan auren da aka yi, kawai Allah cewa annabi yayi a raba auren Zaidu da Zainab bintu Jahash, yana sakinta kuma mun aura ma ita kawai. Shikenan kawai daga gidan Zaidu sai ta taho, aka zo aka yi tariya ko. To akwai wali, akwai shaidu, akwai sadaki? Babu. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Wa hal kana yubahu tazawwuj fil ihram? Wa hal kana yubahu lahu tazawwuj fil ihrami? Wa hal, shin, kana yubahu, ya kasance halak ne, lahu, a gare shi sallallahu alaihi wasallam, at-tazawwuju, aure, fil ihrami, yana cikin ihrami? In ya sa ihramin aikin hajji ko umara, yana cikin ihrami, ya halatta ya aure? Ala wajhain, shi ma dai an yi saɓani iri biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, la, bi halatta ba, li'umumil hadisi allazi fi Muslim, saboda faɗin hadisin da yake cikin Sahihu Muslim, an Uthman, daga Uthman, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, qala, annabi ya ce, la yankihul muhrimu, me wanda yake cikin ihrami baya aure, wala yunkahu, kuma ba a aurar masa, wala yakhdubu, baya neman aure. La yankihu, ba zai yi auren ba, ba zai aurarwa da wani ba. La yankihu, ba zai aurarwa da wani ba, almuhrimu, wala yunkahu, ba za a aure shi ba, wala yakhdubu, kuma ba zai nemi aure ba, ba ma zai wa wani wakilci ba, ba zai yi walicci ba. Wal mukhatibu dakhilun fi umumi muta'alliqi khitabihi inda al-aktharin. Wannan wata magana ce ishara ga malaman mantiki, cewa wanda ya zo ya magana, ya yi gaman manzance, to har shi zai shiga cikin wannan gaman manzancen nasa inda al-aksarina, a wajen yawancin malamai. Allah ya sa an gane. Kamar yanzu in ce babu wanda zai fita daga masallacin nan sai ya ba da 5,000. To wani ba zai ce a ban da ni ba, har ni ba ta ne babu wanda. Allah ya sa an gane. Tunda ne Ban ce in ban da ni ba, to hanni na shiga ciki kenan. Wa sahahul jawaza li hadisi Ibn Abbas. Su kuma wa'anda suka ce ya halatta, wa sahahul jawaza, sun inganta halaccin ne li hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas cewa annahu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, tazawwaja Maimuna wa huwa muhrim. Abdullahi dan Abbas ya ce annabi ya auri Maimunatu bintul Haris lokacin yana cikin ihrami. Akhrajahu Imam al-Bukhari da Muslim ne suka yi ruwayar wannan hadisi. Walaki yu'ariduhu ma rawahu Muslim. Sai dai wannan hadisin yana cin karo da abin da Imam Muslim ya rawaito. Ka gane matsalar daga sahabin ne, ba daga ingancin hadisin ba. An gane, shi a Ibn Abbas ne kuskure ya faɗi a maganar da take da kuskure, ba wai kan wani ya ce a ya kuma hadisi Bukhari da Muslim ya zo zai yi karo kuma da hadisin Muslim, kenan ma hadisan ma da aka ce duk ingantattu ne, ashe ba haka ba ne, ba haka ake nufi. Walaki yu'ariduhu ma rawahu Muslim an Maimuna nafsiha. Sai dai wannan hadisi yana cin karo da abin da Imam Muslim ya yi ruwaya daga Maimuna, wato ainihin daga Maimuna nafsiha akan kanta, annahu tazawwaja biha wa huma halalani. Annahu, ita Maimunan da aka aura, ta ce ai shi annabi sallallahu alaihi wasallama tazawwaja biha, ya aure ta, wa huma halalani, su ɗin ba sa cikin ihrami da ita da shi. Sai Ibnu Kathir ya ce wa sahibul qissati, ma'abocin kissa kuwa, a'lamu bima biha min al-ghairi, shi yafi sanin abin da ya faru fiye da waninsa. Ita da ta aura, ita za ta ba da labarin me ya faru, ba Abdullahi bin Abbas ba. An gane? Sannan kuma akwai ruwaya da mun karanta da ku a gabar da muka yi magana akan auren Maimuna. Akwai ruwaya daga Abu Rafi, shi ma Abu Rafi wanda shi ne ya ringa kai komo maganar auren annabi tsakaninsa da Maimuna ɗin, shi ma irin abin da Maimuna ta faɗa haka ya faɗa. Kaga wa'annan su da su aka yi harkan nan, su ne za su faɗi me ya faru, ba Abdullahi ɗan Abbas ba. Kina annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ihrami, baya cikin ihrami ya auri wato ainihin Maimunatu bintul Haris. Mas'ala, wata mas'alar ta daban. Wa idza raghiba fi nikahi imra'atin, idan annabi ya kwaɗayin auren wata mata, wajaba alaiha ijabatuhu ala sahihi inda al-ashabi, fa yahrumu ala ghairihi khitabatuha. Wa iza raghiba, idan annabi ya fata, ya buri, ya su fi nikahi imra'atin, ya auri wata mata, wajaba alaiha, to wajibi ne akan wannan mata, ijabatuhu, ta amsa neman auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala sahih, a bisa zancen da yafi inganci, inda ashabi, a wajen mutanen mu ɗan Shafi'iyya. Fa ya harumu ala ghairihi, sai ya zama haramun ne akan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khitbatuha, ya je ya nemi aurenta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son aurenta. Wannan kuma za ka fahimce shi a cikin auren Hafsa bintu Umar bin al-Khattab, lokacin da Sayyidina Umar yake nema mata miji. Su ba sa zama suna kallon 'ya'yansu suna zawarci, ba zama suke su nema musu mazan aure. Sayyidina Umar ya tafi wajen Sayyidina Uthman ya ce, ala tuzawwiju ibnati, ba za ka auri 'yata ba? Ka auri 'yata mana, Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ice ɗan yi mashiru zuwa ɗan wani lokaci dai, sai ce mar gaskiya ya duba ya ga yanzu ba shi da shirin yin aure. Sai ran Sayyidina Umar ya ɓaci, kuma dama a iyaye suna jin haushi In sun ce ka auri ‘yarsu ba ka aura. Sai ya rabu da shi, sai tafi wajen Sayyidina Abubakar, sai ce da shi, ka auri wato ainihin ‘yata mana, Hafsa. Shi ma sai Sayyidina Abubakar ya ma shiru, bai ba shi amsa. Sai ran Sayyidina Umar ya ɓaci fiye da yadda ya ɓaci a wajen Sayyidina Uthman. Sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice ka ji abin da na yi ya faru tsakanina da Uthman da Abubakar, ransa a ɓaci. Annabi ya ce ka yi haƙuri, ‘yarka za ta auri wanda ya fi Sayyidina Uthman, Uthman kuma zai auri wanda ta fi ‘yarka. Sai Sayyidina Uthman ya auri ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi sai ya auri Hafsa. To bayan annabi ya auri Hafsa ne, sai Sayyidina Abubakar ya samu Umar, sai ya ce da shi, ka yi haƙuri, ka ce mun maganar auren Hafsa, ban ce ma komai ba. Dalili shine annabi ya mun maganar ta zai aure ta, bai halatta na buɗe sirrin annabi na gaya ma ba tunda bai gaya ma ba. Ni kuma idan da annabi zai fasa aurenta, ni kuma ina so zan aura, saboda haka kuma ba zan ce ma ba na so ba. Wannan yasa na yi ma shi. To kaga anan zaka fahimci cewa ashe in annabi yana yi aure ba a shiga, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya wato ainihin yi bayani. Sannan a cikin nan za a gane ashe wani fa in ka ce ya auri ‘yarka bai aura ba, kada kai tsaye ka fassara shi, wataƙila akwai wani abu a ƙasa don an ma bayani za ka gane eh, gaskiya haka ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.